Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani alkali a birnin Magdeburg na ƙasar Jamus ya bayar da umarnin ci gaba da tsare wanda aka kama bisa zarginsa da kai hari a wata kasuwar Kirsimeti a birnin. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kai har-hare ta sama kan sansanonin mayaƙan Houthi a babban birnin ƙasar Yemen. Alexander Usyk ya doke Tyson Fury domin ci gaba da riƙe kambunsa na zakaran damben boxing na duniya. A filinmu na amsoshin takardunku za ku ji bayani kan wata mummunar cuta da ɗan adam ke iya ɗauka daga dabbobi.
Kimiyya ya nuna kusan an mutum 100 aka ɗauka wanda suka shiga wannan hali, wataƙila biyar ko ƙasa ga haka ne za su rayu. Zalla wannan ciwo zai yi ajalinsu har an ya kai wannan matsayi.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Wani alkali a birnin Magdeburg na ƙasar Jamus ya bayar da umarnin ci gaba da tsare ɗan ƙasar Saudiya da aka kama bisa zarginsa da kai wani mummunan hari a wata kasuwar Kirsimeti a birnin. A wani taron manema labarai, mai gabatar da ƙara a birnin na Magdeburg, Horst Walter Nopens, ya ce maharin shi kaɗai ya kitsa ya kuma kai harin.
Entgegen den doch recht chaotischen Meldungen.
Ya ce saɓanin rahotannin da aka yi ta yawo da su a shafukan sada zumunta a jiya, mai laifin mutum ɗaya ne kuma babu alama akwai wani da ke aiki tare da shi. Akalla mutane biyar ne dai suka mutu yayin da sama da 200 suka jikkata a harin da aka kai da yammacin ranar Juma'a. Surukar Donald Trump, Lara Trump, ta janye daga neman kujerar Majalisar Dattawan Amurka. A baya-bayan nan dai an fara maganar ta a matsayin wadda za ta iya maye gurbin sanata na jam'iyyar Republican daga Florida, Marco Rubio, wanda Mr. Trump ya zaɓe shi a matsayin sakataren harkokin wajen Amurka. A wani sako da ta wallafa a shafinta na sada zumunta, Lara Trump ta ce za ta janye daga neman kujerar, kuma ta yi fatan gwamnan Florida Ron DeSantis zai zaɓi wanda zai dace domin ya ƙarasa sauran shekarun da suka rage a wa'adin Mr. Rubio. Rundunar sojan Amurka ta ce ta harbo ɗaya daga cikin jiragenta a tekun Bahar Maliya a lokacin da take yaƙi da 'yan tawayen Houthi a Yemen. Matukan jirgin biyu dai sun yi nasarar ficewa daga jirgin inda suka tsira da rayukansu. Tun da farko dai Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama kan babban birnin ƙasar Yemen, Sana'a, inda aka hari wani rumbun ajiye makamai masu linzami da kuma cibiyoyin bayar da umarni da mayaƙan Houthi ke amfani da su.
Israel says 16 people were wounded in the Houthis' missile strike on Tel Aviv.
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta ce mutane 16 ne suka jikkata a hari na baya-bayan nan da ƙungiyar Houthi ta kai akan Tel Aviv. Ƙungiyar Houthi dai ta ce tana kai hari kan Isra'ila ne domin nuna goyon baya ga Falastinawa a Gaza. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Australia sun ce akwai yiwuwar gobarar da ta tashi a jihar Victoria za ta ci gaba da ci na tsawon kwanaki. Gobarar da ta tashi ne a gandun dajin Grampians, ta fara ne kuma ranar Talata da ta gabata, kuma jami'an kashe gobara na fafatawa da ita da tankokin ruwa sama da 100 da jiragen sama guda 25. An dai buƙaci mazauna garuruwa da dama da ke kewaye da yankin da su fice daga gidajensu. Alexander Usyk ya doke Tyson Fury domin ci gaba da riƙe kambunsa na zakaran damben boxing na duniya. Dan ƙasar Ukraine ɗin ya samu nasara ne bayan an tattara maki a ƙarshen wasan da aka fafata a birnin Riyadh, inda duka alƙalan wasan uku suka bashi nasara. A wani taron manema labarai bayan wasan, Fury ya yi ikirarin cewa a tunaninsa shine ya nasara a damben.
I was quite confident. I thought I won that fight again. I thought I've won both fights. But then again, I've
Ya ce ina da ƙwarin gwiwa cewa ni ne nasara a wannan wasan. Na yi imanin cewa ni na lashe duka wasannin biyu, amma dai gashi yanzu na tashi a tutar babu, kuma babu abin da zan iya yi a kai. Wannan dai shine karo da farko da Usyk ya doke Fury bayan nasarar da ya a kansa a damben da suka yi a watan Mayun wannan shekarar. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama kan sansanonin mayaƙan Houthi a Sana'a, babban birnin ƙasar Yemen da ke hannun 'yan tawayen. Hakan kuma dai na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da ƙungiyar Houthi ta harba wani makami mai linzami kan Isra'ila wanda ya raunata gwamman mutane. To za dai mu kawo muku ƙarin bayani akan wannan rahoton nan gaba. To a yanzu sai mu je Najeriya, inda gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da ƙara wa'adin shekarun yin ritaya na malaman makarantun gaba da sakandare daga shekaru 60 zuwa shekaru 65.
Kazalika, gwamnatin jihar ta ce za ta fara biyan malaman kuɗaɗen su da ke hannun gwamnati, tare kuma da ƙara yawan albashin malaman makarantun gaba da sakandare ya kasance daidai da na takwarorinsu da ke makarantun gwamnatin tarayya. Hakan dai na daga cikin batutuwa da gwamnatin jihar ta cimma bayan ganawa da shugabannin manyan makarantun gaba da sakandare da ke jihar. Farfesa Muhammad Sani Bello Mainan Zazzau shine kwamishinan ilimi na jihar, kuma Yusuf Tijjani ya fara ne da tambayarsa sakamakon tattaunawar tasu da shugabannin makarantun gaba da sakandare da ke jihar.
To, alhamdulillahi, wato tattaunawa ta yi ma'ana ƙwarai da gaske. Dama dai su kansu shugabannin waɗannan makarantu suna da ƙorafe-ƙorafe da dama. A cikinsu akwai abin da ya shafi albashi da alawus alawus a baya da ba a biya ba. Akwai kuma maganar kuɗaɗensu da yake shiga cikin asusun gwamnati na bai ɗaya da ake kira TSA. Sannan akwai maganar wato tsawon lokaci na shekarun aiki, musamman in banda ita jami'a, sauran waɗannan makarantu dukansu suna da wannan matsala ta cewa ma'aikatansu suna barin aiki cikin shekara 60, saɓanin yadda yake a sauran makarantu na ƙasa. Sannan akwai maganar wato tsarin albashi wanda da daɗewa jihar Kaduna bata iya wato daidaita tsarin albashinta da irin tsarin albashi da ake biyan makarantu da ke gaba da sakandare a faɗin Najeriya ba.
To kamar me kuka cimma matsaya akan wannan batu?
Duka akan waɗannan batu na farko ɗin, muka ɗauki abin da ya shafi albashi da ba a biya ba. Mai girma gwamna Sanata Uba Sani ya yarda cewa za a sa kwamiti wanda zai duba waɗannan abubuwan duk da ba a biya ba, kuma za a fara biya insha Allah cikin farkon shekara mai zuwa. Za a riƙa biya a hankali a hankali har a biya kowa haƙƙinsa. Akan kuma abin da ya shafi kuɗaɗen shiga, a da can kafin wannan asusu na bai ɗaya, dukkan makarantun nan suna karɓan kuɗaɗen su ne suna gudanar da makarantun. To yanzu sai suka zama wato babu hakan, kuma gwamnati ba ta iya ba su kuɗaɗe da da ta ce za ta riƙa bayarwa a madadin kuɗaɗen da suke sakawa a cikin asusun bai ɗaya. To yanzu gwamna ya sa kwamiti wanda zai tsaya ya duba a ga ya za a riƙa raba kuɗin tsakanin wato gwamnati da su waɗannan makarantu kafin a kai ma lokacin da za a dawo da tsarin da ake da shi na baya. Sai kuma na uku, maganar wato shekarun aiki. Yanzu gwamna ya amince a shekarun aikin nan ya zama shekara 65 ga waɗannan makarantu da suke buƙatar haka. Kuma a jiya ya ma rattaba ma wato doka ta musamman da ake kira executive order hannu, don dama ya masa alkawari cikin awa 48 zai aiwatar da wannan, kuma ya aiwatar. Sai abin da ya shafi tsarin albashi, shi ma tsarin albashi ya ce yanzu ma'aikatan da ke waɗannan cibiyoyi na ilimi za su kamar yadda ake a sauran makarantu na ƙasa.
To kamar wani tasiri ne waɗannan matakai da kuka ɗauka za su yi wajen inganta harkokin a waɗannan makarantu na gaba da sakandare a jihar Kaduna?
To wannan abin zai bunƙasa wato karsashin malamai, kuma za su fi mai da hankali yanzu wajen koya ma ɗalibai a karatu. Sannan kuɗaɗen da za su riƙa samu a sakamakon wannan tsari da aka zo da shi yanzu na raba kuɗin shiga zai sa su samu kuɗaɗen gudanar da dukkan wato ayyuka na jami'a da na su sauran makarantu ba tare da sun gajiya ba, kamar yadda shine halin da suka samu kansu a baya.
Farfesa Muhammad Sani Bello kenan, kwamishinan ilimi na jihar Kaduna a Najeriya. To yanzu bari mu koma ga rahotonmu na yankin Gabas ta Tsakiya, inda rundunar sojan Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama kan sansanonin mayaƙan Huti a Sana'a, babban birnin ƙasar Yemen da ke hannun 'yan tawayen. To hakan dai na zuwa ne 'yan sa'o'i kaɗan da bayan ƙungiyar ta Huti ta harba wani makami mai linzami kan Isra'ila wanda ya raunata gwamman mutane. Ga rahoton Imam Saleh.
Babbar bataliyar rundunar sojin Amurkan da ke sa ido kan ayyukan rundunar a Gabas ta Tsakiya ta ce an kai hare-haren ne kan wata cibiyar ajiyar makamai masu linzami da kuma wani wurin ba da umarni a babban birnin ƙasar Sana'a. Ta kara da cewa yayin farmakin sojojin na Amurka sun yi nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa da dama na 'yan tawayen na Huti da kuma lalata makamai masu linzami da suke amfani da su wajen kai hare-hare a tekun Maliya. Isra'ila ta ce mutane 16 ne suka jikkata a harin makami mai linzamin da 'yan Hutun suka kai birnin Tel Aviv, wanda shine na baya-bayan nan da aka kai wa ƙasar bayan fara yaƙin Gaza. Ƙungiyar da Iran ke marawa baya ta ce tana jan zare da Isra'ilar ne don mara baya ga Falasɗinawa.
Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta lashe takobin ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ilar ko ana ha maza ha mata, inda ta ce a shirye take ta shiga yaƙi daga nan har illa masha Allahu. Amurka dai ta yi kuskuren kakkaɓo wani jirginta yayin da take lugudan wuta kan wuraren mayaƙan, abin da 'yan Hutun suka bayyana da cewa ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya.
Ta gaida Imam Saleh da wannan rahoto. To yanzu kuma bari mu koma Najeriya, inda ake ci gaba da kikikaka game da batun mayar da wasu 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara kan kujerunsu bayan da majalisar ta dakatar da su na kusan shekara guda. Har wasu daga cikin 'yan majalisar ma sun fara tunanin sauka daga kujerunsu don a sake gudanar da zaɓe a cikin gurbin daga mazaɓan nasu. Amma kuma duk da sa baki da wasu masu faɗa a ji na jihar suka yi, an kasa kawo ƙarshen matsalar, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Takon sakar da ya bulla a majalisar dokokin jihar Zamfara har ya kai ga dakatar da wasu 'yan majalisar har yanzu yana nan tamfar wutar ƙaiƙayi. Ga kuma ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, wato Honorable Ibrahim Tudu Tukur, mai wakiltar mazaɓar Bakura da kewaye a majalisar.
Yanzu tsawon wata 10 zuwa wata 11 da majalisar dokokin jihar Zamfara ta dakatai da mu a shiga zauren majalisar dokoki, tare da dakatai da duk abin da ya shafi haƙuƙuwan mu. Mu takwas abin ya shafa, amma daga bisani wasu daga cikin mu wanda ya san Lucky Minds ne, su biyu sun shigo daga cikin mu, wanda ya ba mu figan yanzu mu a 'yan majalisa guda 10 wanda aka kai ruwa rana da su a zauren majalisar dokokin jihar Zamfara. Mu huɗu ne muka fito daga adawa yanzu, mutum shidda kuma daga jam'iyyar PDP mai ci a jihar Zamfara.
To me ya kai ga wannan mataki da aka ɗauka kanku?
Matsalolin tsaro sun ta'azzara a jihar Zamfara, abun ya kai muna tuwa ƙwarya, wanda ya ba mu dama muka je muka buɗe zauren majalisar dokoki kamar wadda doka ta tanada. Mu 18 muka yi zama a majalisa, muna da two kenan. Muka zamna muka yi kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da su shigo su ba mu taimakon da ya kamata.
Wannan da ƙasar ma dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa duk da sa bakin masu faɗa a ji, a cewar Honorable Ibrahim Tudu Tukur.
Majalisar malaman jihar Zamfara ita ta fara kiran mu domin ta ji bahasi abin da ya shaye mu. Bayan ta sai majalisar masarautu ta jihar Zamfara. Bayan wannan chairman na PDP na jihar Zamfara ya kira. Har ila wa yau mun yi zama har so 13 da mutane daban-daban, har ma tsohon gwamnan jihar Zamfara mai daraja Abdulaziz Yari Abubakar ya kira mu lokacin da wasu ke ƙoƙarin su aji kujerunsu domin aje by election, ya sulhunta abubuwan, ba zai so a yi haka nan ba. Har yau dai abun ya sutura.
To me ka wannan kikikaka?
A wasu na tunka, wasu na walwala ne, amma har wa yau dai muna jiran bahasi daga wayan da na shiga tsakani domin mu samu daidaito ga abin da ya shafi wayan da matsalolin namu.
Honorable Hamisu Alhaji Faru Nasarawar Bulkullu, mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu da kewaye kuma mai magana da yawun majalisar dokokin jihar ta Zamfara, ya ce ita ma majalisar ta bi nata hanyoyin sulhun.
Domin a samu maslaha, mutanen na abubuwan da suka yi a yafe musu, saboda sun kare dokoki na kundin tsarin mulki da na majalisa. Da aka same su aka faɗa musu, don Allah da muna son mu yi hankuri mu yafe ma juna laifi dai kun aikata laifi kuma kun san kun aikata. Ku zo ku ba leadership hankuri, musamman shi mai girma speaker, kuma dokar da ta dakatar da ku za a shiga can ba a dawo da kowa. So mutanen nan yana tabbata maka suka ce wallahi tallahi su ba su roƙon kowa. Sannan suna magana akan magana cewa duka entitlement nasu an riƙe. Hakikanin gaskiya babu wani entitlement nasu da aka riƙe. Sannan allowances din da suke magana, ba a baka allowances in baka aiki. Abun da ya dace su dawo su roƙa cewa sun ansa laifi a yafe musu a dawo da suwa.
Yanzu dai hankali ya koma ne ga kallon irin namijin ƙoƙarin da ɓangarorin biyu da sauran masu ruwa da tsaki za su ƙara yi wajen gano abin da ya zame wa sulhun wani kulli gagara kunta, a kuma warware shi don sasanci mai yiwuwa da kuma ɗorewa ya samu a majalisar dokokin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barka da warhaka. A wannan mako, Abda Halilu ne zai gabatar muku da filin amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC.
Kai tsaye tambayar mu ta farko ta fito ne daga Sanusi Maɗattai da ke jihar Damagaran a jamhuriyar Nijar. Da fata na faɗi daidai, wanda ya nemi a bashi tarihin Alhaji Jori Kulbali, tsohon ma'aikacin sashen Hausa na BBC.
London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma mita 19, ko kuma ta wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu rare, Alhaji Jor Kulibali ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato 2 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana.
Akan ce waƙa ga baki mai ita ta fi daɗi.
An haife ni a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar shekara 1964. A lokacin mahaifina ma'aikacin gwamnati ne. A lokacin da nake da wata 1 da haihuwa aka canza mishi wurin aiki, aka maida shi garin Gegime na jihar Diffa. To a can ne kuma na fara makarantar firamare a 1971. Na ci gaba a Murya da Zandar da Magarya, sannan na kammala a Tanut na jihar Damagaran. To a nan Tanut ɗin ne kuma na fara makarantar sakandare, wato CAG, sannan na ci gaba a Tasawa inda muka koma da zama na dindindin 1980. Mahaifina asalin shi wajen baban shi na ƙasar Mali ne, wajen mahaifiyarsa kuma na nan Tasawa ne. Akwai wani gari ana ce mishi Matsashi da kuma garin Mai Cibi, duka ina da dangi a can yanzu haka. Mahaifiyata kuma ita 'yar asalin Tanut ce na nan jihar Damagaran. To a Tasawa na kammala karatun sakandare a 1983. Daga nan kuma sai na je Maradi inda na fara lise, wato senior secondary school kenan. Sannan sai na kammala lise ɗin a Zandar, a nan lise Ahmadu Kuran Daga a shekarar 1986. Sai na tafi Yamai, jami'ar Abdou Moumouni Dioffo, a can na shekara guda. Bayan nan kuma sai na tafi Czechoslovakia, inda a can ne na yi karatun injiniya mai haƙo ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa.
Masu sauraro za su ji injiniya haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ya shahara wajen aikin jarida.
To abin da ya faru shine tun ina ƙarami a gaskiya ina sha'awar aikin jarida. Lokacin mahaifina yana sauraron labarai a rediyo, sai in zo kusa da shi in zauna muna saurare tare. To ka ji abin da ya sa mun sha'awar aikin jarida. Kuma bayan da na kammala karatu Czechoslovakia, na dawo gida Nijar a 1994. Na yi wajen wata 3 ina neman aiki, to ban samu aiki ba. To daga nan sai na baro Nijar na taho London, inda na yi ɗan karatu na ƙarfafa turanci na na Ingilishi, kuma na yi aikin karatun kwamfuta. A 1998 na samu labarin cewa BBC tana neman ma'aikata waɗanda za su riƙa taimakawa wajen fassara rahotanni kuma su gabatar da su. Sai na nema, kuma Allah cikin ikonsa sai na samu. Daga nan ne sai na fara aiki a sashen Hausa na BBC a ranar 1 ga watan Maris na 1998. A kwana a tashi na kai matsayin mai tsara shirye-shirye, sannan na zama babban mai tsara shirye-shirye, har ma na riƙe shugabancin sashen Hausa na BBC na riƙo na shekara ɗaya. Da farko dai a rediyo na fara aiki kamar yadda watakila masu saurare suka sani, har zuwa shekara ta 2014 lokacin da aka ƙirƙiro sashen talabijin na Hausa na BBC. To sai na koma sashen talabijin har zuwa dai shekara ta 2023, wato bara, lokacin da aka rufe sashen kuma aka maida shirye-shiryen rediyo zuwa Abuja. Alhamdulillah, shekara 25 kenan cicif ina aiki a sashen Hausa na BBC.
Ko yanzu ina Alhaji Jori Kulbali yake?
Ina aiki a nan London a wani katafaren shago wanda ake kira John Lewis and Partners. Zu na yi shekara guda sashen hulɗa da jama'a.
Ko wace shawara Alhaji Jori Kulbali zai ba masu shawar shiga aikin jarida?
Shawarar da zan ba masu son aikin jarida, musamman matasa, shine cewa aikin jarida aiki ne wanda yake cike da ƙalubale daban-daban. To idan kana so ka yi aikin cikin sauƙi kuma ka ji daɗin aikinka, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko shine ka yi gaskiya a aikinka, ka yi aikinka tsakani da Allah, ka hudda kwaɗayi daga cikin aikinka da son zuciya. Na biyu kuma sai ka sa ƙwazo da himma, kada ka zama rago. Na uku kuma ka yi haƙuri da abokan aiki, haƙuri da masu saurare da sauran jama'a. To idan ka yi waɗannan abubuwa uku, insha Allahu za ka ji daɗin aikinka, aikinka zai zo cikin sauƙi kuma za ka ƙare lafiya.
Ko ina maganar iyali kuma?
Ina da mata guda da 'ya'ya bakwai, maza biyar da 'yan mata biyu, duka kuma suna nan tare da ni a nan London.
Sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Sa'idu Abdullahi Damaturu, jihar Yoban, Najeriya.
Da yake son a bashi tarihin masarautar Borno, inda yake son san ko a wani ƙarni ne aka kafa wannan masarauta. Abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed na ɗauke da daman tambayar ka da kuma ta tsinke a kan kaba a gaban Farfesa Khalifa Ali Dukuwa, shatiman ilimi da na malaman masarautar Dukuwa, manazarci kan harsunan duniya da kuma siyasa ta ƙasa da ƙasa a jami'ar Maiduguri da ke jihar ta Borno. Ga kuma irin gudunmawar da ya kawo.
Bisa ga tarihin da aka yi a rubuce dai ba za a ce ga lokacin ba, sai lokacin da Turawa suka rubuta da sauran magabata suka ce karni na bakwai ne, amma alhali bisa tarihin da aka yi tun sun tauhidinsu kafin ma daular ta kafu a Madina, wato da aka fara tun lokacin Annabi Musa alaihi salam, wato ba a zagin bare bare kai tsaye, in wani ya yi laifi a tsaro shi shi kaɗai ne, amma gaba dai a hada shi dungurungun babu shi. Yaren da yanzu haka barbarci ma'anar makanuri lokacin da ya zo gana shi daban wanda za a iya 97% duk larabci ne barbarci ɗin nan. Saboda haka barbarci da kansa lahaja ce ta larabci.
To kenan a iya cewa masarautar ta samo asali tun daga tushen kafuwar ita kabilar Kanuri?
Kwarai da gaske, Annabi Musa da a zamanin su ne su kafu lokacin aka shigo da sunan su bari undun, daga bari bari din bari'un, ba mu ba maguzanci, ba mu babu wanda ba tauhidi ba ne, shine bari'un din, bari bari ku bari ku bari ƙwallo bari'un ɗin nan daga bara'a.
To Kanuri fa?
Kanuri kuma ainihin ruwa ɗin nan wanda ya hada da Bahar Nil ɗin nan, Sahara din na gabari yanzu ya zama Sahara din duk ruwa ne. Kuma Larabawa ne lokacin da suka zo da sunan za su musuluntar, amma kuma suka ga cewa tarihin nan ya riga na suka ci ai su gabaɗayan su annuri na haske ne, gabaɗayan su musulmai ne. Za ka ji a cikin Qur'ani wanda za nuna musu daga duhu zuwa annuri, mina zulumati ila nur din da kake ji, to waɗannan dukkan su kamar haske ne. Kan nuri ka na ka tamthil ne da turanci ana cewa simile na misali, su gabadiyan su haske ne, haske na ibada.
To wane ne sarki na farko a masarautar Borno kenan?
Sarkin farko ɗin nan masarauta ɗin nan ba za a iya sani ba, domin masarautun gaba da sun kasu gida uku da zamanin Annabi Musa ɗin nan zuwa lokacin daular Kanem. Daga Kanem zuwa Kukawa din ma sarakuna sun kai 65, kuma daga Kanem zuwa har Monguno da Wurno har karshensa suka na Adikwa wanda Rabi ya zo ya karɓe din ma su ma sun kai 55. Daga lokacin da Turawa suka shigo an raba Dikwa din gida biyu, Borno din na gida biyu, wato Jamus da kuma English, Turanci Ingila. Za mu nada sarki na Dikwa din a kai shi ɓangare na Turanci Ingila, sannan kuma an nada wani a Dikwa ya zauna. Lokacin ba wani sarki sai na sarkin Dikwa ɗin nan.
To a ina aka fara kafa masarautar Borno?
Masarautar Borno ainihin ta Kukawa ne daga Gazargamu, ainihin Kanem Borno ne, Kanem da Borno ne. Kanem yanzu aka yanka ta, ta zama gefe na Chadi ne. Turawa ne suka yanka lokacin suka hadu 1884 suka guntule domin sun ga masarautar girmanta da karfinta da tsarinta, suka yayyanke su. Kanem yanzu ta koma gefen Chadi, Borno kuma ta koma yammacin tafkin Chadi, suna ma Borno. Karni na 19 kenan bayan aka guntule daular Kanem Borno.
Tun farko zuwa yanzu sarakuna nawa aka yi a masarautar Borno?
Daga Alkanemi kawai daga Dikwa zuwa Maiduguri kawai ma an yi 19 zuwa 20. Amma na baya an yi 65, an yi 55, suna da yawa. Kafin ma zamani baya baya aro aro nan ba iyaka, har lokacin da shi Idris Alauma ya zo ya ayyana cewa Borno masarauta tsarin nata na musulunci ce.
A sarakunan da aka yi a masarautar Borno, shin waɗanne sarakuna ne aka fi yin yaƙi a zamanin mulkinsu?
Sai dai a kai musu hari su kare kansu, ba su taba yin cewa yaƙi domin mu danna su mu bautar da su, ba su yi ba.
To sai kuma tambaya ta gaba wadda ta fito daga Comrade Bashir Buhari, duk da cewa bai sanar da cikakken adireshin shi ba, ya nemi a mishi ƙarin bayani kan cutar zangai da ake ɗauka daga dabbobi. Na tuntuɓi Dr. Muhammad Lawali Musa, malami yanzu haka a jami'a King Saud da ke birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, kuma mai horarwa a jami'ar Wilden a Minnesota a Amurka, inda ya fara da yin bayani wannan cuta ta zangai.
Rabies, ko abin da ake cewa da Faransanci rage, Hausa mu ce zangai. Ciwo ne wanda ake samu zalla a wajen dabbobi. Turanci a likitanci mukan ce viral infection. Virus ne na family na Rhabdoviridae yake sanya shi, kuma akan same shi a yawun dabbobi. Kan iya zamana karnuka, yakan iya zamana musace mage. Kuma yanda wani yakan iya same shi shine lokacin da dabbar da take da wannan ciwo ta cije shi, ko kuma yawun wannan dabba ya taɓa ciwon ko wani wuri wanda ke buɗe ga ɗan adam, to yakan iya kamu da wannan ciwo. Yana daga cikin ciwon da muke ce ma zoonotic disease kenan, kawai ciwon da ɗan adam yakan iya samu daga wajen dabba. Amma abin da yake nan shine ɗan adam baya iya sanya ma wani ɗan adam shi.
Dokta, ta wace irin hanya ce ɗan adam zai iya kamuwa da cutar zangai da kuma yadda ake ganewa ya kamu da ita?
A lokacin da dabba wadda take da wannan ciwo na zangai, a ce karen zangai ya ciji mutum, ko kuma yawun wannan kare sun taɓa wani ƙurji na mutum, kawai a ce yawun karen sun taɓa wuri wanda ke buɗe a jikin mutum, kawai ciwo haka, to yakan iya kamu da wannan ciwo. To kuma abin da zai faru shine cikin 'yan lokaci kawai sati 1 zuwa sati 2 zuwa sati 3, mutum zai fara jin wani abu kamar majina haka, kamar mura, ciwon kai, kasala, masassara da sauransu. Ita ƙwayar cutar tana ƙara amari cikin jikin mutum, ta je ga ƙwaƙwalwa, inda mutum zai fara rashin natsuwa, ɓacin rai da ganin abubuwa waɗanda ba su da mahimmanci, waɗanda ba su nan. Kuma abin ya ci gaba sai ya zamana kamar ruwa na sha mutum yana tsoron su, baya son ya ga ruwa, daga ya ga ruwa sai hankali ya tashi, ko kuma iska ma haka duka sai ya tada mutum hankali sosai. Lokacin da abin kuma ya kai irin wannan matsayi, aksari mara lahiya zai yi wuya a ce ya warke. Bincike ya nuna duk zalla wanda ya kai irin wannan matsayi ba wani maganin da ake iya mashi. Binciken kimiyya ya nuna kusan an mutum 100 aka ɗauka wanda suka shiga wannan hali, wataƙila biyar ko ƙasa ga haka ne za su rayu. Duk zalla wannan ciwo zai yi ajalinsu har an ya kai wannan matsayi. Amma kuma ko da haka bincike ya nuna ɗan adam wasu abun ba zai kai su inda za su yi rashin rayuwarsu ba, amma kan iya a samu wani akasi, wani ɓangare na aikin jiki yakan iya taɓo.
Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka na hana yaɗuwar wannan cuta a cikin jama'a?
Shine a killace karnuka, kuma wanda suke da karnuka su kai su wajen likitocin dabbobi su masu alluran rigakafi. Kuma kare wanda ba a da tabbas, wanda ba sananne ba, ko yara ne su bar wasa da shi. Haka kuma wanda zai yi balaguro ko zai je gari wata ƙasa inda irin wannan ciwo akwai shi, shine ya ɗauki allurar rigakafi dan akwai allurar rigakafi da ake. Kuma likitocin dabbobi wanda suke aiki da dabbobi ko da yaushe su ma ya zamana suna ɗaukar wannan allura ta rigakafi lokaci zuwa lokaci.
Idan aka samu yanayi karen zanga ya ciji ɗan adam, me ya kamata a yi?
Lokacin da karen ya ciji mutum, daga ya ciji mutum kar a ɗauki lokaci, a bari ƙwayar cuta ta kai ga ƙwaƙwalwa, sai a je a wanke wuri, a je likita a wanke wuri. Kuma akwai allura wadda ake ce ma human rabies vaccine da kuma rabies immunoglobulin, wanda allurai ne wanda suna da abin da zai ba da garkuwa ya yi faɗa da ita ƙwayar cutar ya hana ta ta kai ga ƙwaƙwalwa kenan. Bayan haka akwai kamar su tetanus vaccine da sauransu da ake iya a ma ɗan adam, wanda in aka yi haka ɗin ana sa ran ƙwayar cutar ba za ta yi nasarar kai ga ƙwaƙwalwar mutum ba har ta yi illa. Shi dai abin da ya kamata a nan shine kawai yanda ake cewa rigakafi ya fi magani. Kenan wanda ya san da zai je inda ke akwai irin wannan cuta sai a mashi allurar rigakafi. Wanda suke aiki da dabbobi su yi allurar rigakafi, kuma kiyayi wasa da dabbobi wanda aka sani da wanda ba a sani ba, balle kuma waɗanda ma ba a sani ba.
Masu sauraro, duka duka abin da ya sauya kenan a madadin duka waɗanda kuka ji muryoyinsu, ni Abda Halilu na shirya kuma na gabatar nake cewa da ku mu futa lafiya, sai kuma wani sabon jikon.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, mun yi lafiya.